Assalamu alaikum. Za mu amsa wannan tambayar da aka bamu. Ga shi nan a tambayar an bamu Al3+ aluminium ion, sai aka ce yana da number na protons da number na electrons guda nawa? Aka bamu option A zuwa D, sai aka ce mu duba a ciki wanne ne amsa. A option na farko A, an ce mana yana da protons guda 13, number na electrons kuma guda 13. Option na biyu B kenan, aka ce number na protons 27, number na electrons 24. C kuma aka ce number na protons 16, number na electrons 13. Sai D kuma aka ce number na protons 13, number na electrons 10. To idan muka duba aluminium ion Al3+, idan muka ɗau neutral atom nasa, kun ga yana da atomic number 13, neutral atom ɗinsa atomic number 13. Kun ga kenan number na protons 13 kenan. To shi kuma number na electrons na neutral atom daidai yake da number na protons, wato kenan number na protons na neutral atom shine daidai da number na electrons. To amma kuma idan ya zama ion, kun ga za mu duba yana nufin positively charged ion ne, yana nufin ya ba da electrons ne har guda uku. Kun ga kenan da a neutral atom yana da number na electrons 13. Idan kuma ya ba da electrons guda uku ya zama ion, kun ga za mu ɗebe guda ukun nan da ya bayar, kun ga ya dawo nawa? 10. Kun ga kenan number na electrons ɗinmu ya dawo guda nawa? 10. Kun ga kenan number na protons ɗinmu zai zama 13, number na electrons kuma guda 10. Kun ga wane option ɗin ne? Kun ga option D shi ne amsa. Kar ku manta ku yi mana subscribe, ku yi sharing saboda wasu ɗaliban su gani su amfana. Mun gode.